A tabarman. In rumfuna ne, canopies da ake kafewa, ana kawo guda 10, sai ka kawo ƙwaya biyu kawai. Shi ma ana kaiwa yamma ka naɗe ka ce masu rumfa su zo su ɗauke. Washe gari a zo a ga rana babu shimfiɗa, kowa in ya zo in ya leƙa sauran ƙofar gida sai ya tafi, zai fi. Kuma wannan duk hikimomi ne na ƙoƙarin umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna cikin hikima, ba tare da faɗa da 'yan uwanka da zage-zage ko cin mutunci ba. Wani zai ce ai ya gane sunna, bari ya zo ya yaƙi 'yan uwansa ko ya yi faɗa da su ko na tunda ba su je makaranta ba, kai ne ka je, dole sai ka bi a hankali. Kuma ko da kai ne babba, dole sai ka bi a hankali. Sannan kuma akwai larura. Menene larura? A mutum ne babban mutum mashhuri ya rasu, kuma za a yi ta zuwa daga wasu garurruka. Ba zai yiwu wanda duk suka zo daga wasu garurruka su bi ka kasuwa su maka ta'aziyya ba, ko su bi ka ofis su maka ta'aziyya ba. To kaga a nan gurin wanda mutuwar ta zama masa dole, na gindin mamacin na dole, to nan za su iya zama kenan don su karɓi baƙin da suka zo su karɓi ta'aziyarsu. Ba wai don sun halatta zaman ta'aziyar ba ne, amma larura ne ya zaunar da su. Yanzu wani ya baro ya taho daga Lagos, ya hau jirgi ya zo zai ma ta'aziyya, an ce ka tafi ofis, ina aka yi? To shi kuma shari'a ta ce a zuwa maka ta'aziyya. Wani ya taho daga Kaduna zai maka ta'aziyya, to an ce kuma kar a zauna, to baka nan, ina zai nemo ka? Zai shiga gari ne ta neman ka? To dole sai kun zama masu fikihu, masu fahimta. Ina fata ana fahimta. Lokacin da Sheikh Jafar rahimahullah, Allah ya masa rasuwa ya shahada, mun samu wannan matsalar. Mutane suka yi ta cewa to yaya ya za a zo a zauna a masallaci ana kaza? Aka ce to ya za a yi? Muna da baƙi, wasu daga Nijar, wasu daga Ghana, wasu Kamaru, wasu Chadi, wasu kaza, wasu jami'an gwamnati ne, wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa ne, wani waye daga kaza. To ya za a yi? Dole ne a samu wani few, wani adadi da za su zauna a masallaci su jira wanda ya zo, ba dan an halatta. Kun fahimce ni? Amma larurar baƙon da ya zo ka karɓe shi. So irin wannan yanayi zai iya faruwa, ba yanda za ka yi ne. Kuma su ma ɗin sahabban suna karɓar ta'aziyar, ko a gida ko a gona ko a ina. Amma dai mutane su gane haɗuwar mutanen unguwa, haɗuwar maƙota, haɗuwar abokanai, a ƙi zuwa aiki, a ƙi tafiya kasuwa, a zo a taru a ƙofar gidan suwa ne saboda babansa ya rasu, wannan ba addini ba ne. Kowa ya kama hanya ya tafi, a ƙyale wanda aka yi musu mutuwan na larura su su karɓi ta'aziyar a dole a larurance. Amma yanzu abin da yake faruwa, hatta a cikin gida mata a cika, wata ta taho, ai kawunta ne ya rasu, ta taho da 'ya'yanta bakwai, kuma wai ta'aziyya ta zo. Wata a'a babanta ne ya rasu, in ta zo tahowa da 'ya'yanta 12 duk ta ɗebo su ta taho da su, su cika gida. To wataƙila kuma mamacin wallahi ranar da ya mutu babu abincin da za a ɗora da daddare. Mun gaya muku a karatun baya akwai cases da suka yi ta faruwa irin wannan. Mutum ya zo ya faɗi ya mutu, wallahi abin da za a ɗora na dare a gidan na iya mutanen gidan wallahi babu. To an zo an tara masa mutum 100, mutum 50, 200 a waje, mutum 120 mata a cikin gida, wa zai ciyar da su? Kuma al'adar mutanenmu wai kowa idan ya zo wajen ta'aziyya wai sai ya zo ya zauna lokacin cin abinci yana jira, ana ta duba kwano yana fitowa daga cikin gidan mamata. Ba daidai ba ne. Manzo Allah cewa ya isna'u li ahli ja'farin ta'aman. Iyalan Ja'far lokacin da Ja'far ya rasu, ɗan uwan Aliyu, manzo Allah ya ce ku yi abinci daga maƙota ku aika gidansu, ba za su iya dafa abinci fa inna ma atahum ma yashghiluhum, abin da zai shagaltar da su yau ya zo musu, ba su da hali. To yau mu maimakon maƙota su dafo abinci a kawo gidan mamacin, to su za su baro aikin su zo su zauna maka su shimfiɗe tabarma, kai za ka je ka nemo. Wallahi akwai gidan da aka je gidan mutuwan da lokaci ya tun daga 12 ta yaran gidan suke zirga-zirga, ga mutane sun ƙi tafiya.
An yi azahar an ce a shimfiɗa tabarma, a shimfiɗa tabarma, ana zaune. To ya za a abinci? Aka ce ai gidan ma babu abinci. Aka nemo babban yaya, shi ma bai da kuɗi. Aka nemo wani bai da kuɗi. Da ƙyar aka nemo wani ya ce a je a auno shinkafa irin a shagon awon nan na unguwa, kwano biyu, kwano uku. Aka zo aka dafa ta. Kafin a gama dafa ta, matan cikin gidan kaɗai za su cinye ta. To ya za a yi? Shine wani ya ce magana ta Allah fa mutanen nan ya kamata a ba su uzuri, a sallame su, kowa ya tafi. To yau ma ya kamata ta sa mutane su bi shari'a. Kuma yanzu ko mai hali ne malam, ka ajiye masa mutum 100 a waje, mutum 100 a ciki, saboda mutuwa, ya ka gani ci da mutum yau ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka da an yi mutuwa ana gaida mutum kawai a tafi. Allah ya sa albarka, Allah ba da haƙuri, Allah ya yafe. Masu kuɗi, masu hali, attajirai ne, wannan aka mai da shi biki. Yanzu mutuwa ta zama biki, an mai da ita ta zama biki. Attajirai kafa motoci a ajiye da rumfuna da jaridu da fankoki da janareto, har irin air condition ɗin nan portable wanda ake tafiya da shi ake ajiyewa saboda manya za su zauna. Ai ta hira, ai ta labari, kamar ba mutuwa aka yi ba. A kawo abinci daga hotel, take away, take away, ai ta ajiye katan katan na lemuka da na ruwa, ana farke robobi na ruwa ana sha. Wannan na mata, na attajirai ne, na masu kuɗi. Wallahi ya kamata mutane su kiyaye, mu bi shari'a. Ku matasa ne, duk wanda aka yi mutuwa a gidansu ya ƙoƙari ya rage. Matan nan da suke haɗuwa da sun zo an dawo daga makabarta, ka tashi ka ce to jama'a assalamu alaikum, iyayen mu mata Allah muku albarka. Ka ɗan fashe da kuka kaɗan haka, ce ina tausaya mana halin da muke ciki, baba Allah ya yi lokaci, to mun yi muku uzuri, mu ne za ku yi ta'aziyya, mun yafe muku. Binta, tattara 'ya'yanki ki tafi. Dudu, je kike ma Allah ya kiyaye. Wance, ga kuɗin mota, hau a daidai sau koma gida. Allah sa albarka. Ka sassallame su, in ba ka wallahi za su ja muku gayya. A zo a yi ta fama su bar ku da bashi. Ba na so na ba ku labarin halin da yau gidajenmu suke shiga idan mai gida ya faɗi ya mutu. Wallahi kada ku bincika labarin tozartar da iyalai suke yau idan mai gida ya faɗi ya mutu. Malam, kuɗin makarantar yara wa zai biya? Wannan ta je da nisa, abincin da za a ci. Akwai babban yayansu marowaci, ba zai ba ni wallahi tallahi ni ma nauyi ya mun yawa, dole dai a san yadda za a yi, in haɗuwa za a yi a mitin, a zo a yi mitin a san yadda za a riƙe gidan nan. Ni wallahi gaskiya halin da ake ciki ni fa ba zan iya ɗaukan wannan nauyin ba. Wannan babban yaya kenan. Idan ka bari babanka ya mutu ya bar nauyi, kanku ba a haɗe yake ba a gidanku, za ku ga tasku da tozarta wallahi. Bajewa ake yau a bar wannan ƙananan yaran da iyayensu mata, wa zai ciyar da su? Mutuwa to nan asiri ce, ba ta da daɗi. Kun gane wannan gabar? Tayyib. Kuma na yi mana bayanin yaya ake faɗan ta'aziyya ko? To bari mu tashi mu je gaba. Wasan ma yu'za bihi ma ruwina fi sahihaini an Usama bin Zaid radiyallahu anhu qala arsalat ihda banati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lirrasuli tad'uhu wa tukhbiruhu anna ibnan laha fi al-maut فقال عليه الصلاة والسلام للرسول ارجع إليها فأخبرها إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فمرها فلتصبر ولتحتسب وذكر تمام الحديث. Malam ya ce, Imam Zahabi ya ce mafi kyawun abin da za a yi wa mutum ta'aziyya da shi shine abin da aka ruwaito daga Usama dan Zaid a hadisin Bukhari da Muslim. Wata yarinya cikin 'ya'yan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Zainab sunanta, ta aika wa Annabi ta ce a ce ya zo. Ina so ku gane alaƙar uba da ɗa, alaƙar uba da me? Da ɗa, alaƙar uba da ɗa. Idan ‘yarka tana aure to ba jefar da ita za ka yi ba. Ɗanta ne bai da lafiya, ta ce a gaya wa babanta ya zo. Baban nan nata Annabi Muhammad ne. Ya zo ya ga jikansa bai da lafiya. Tana ba shi labari cewa wannan ɗafa yana dab da mutuwa, fil mauti, yana dab da mutuwa, yana gargara mutuwa. Manzo Allah ya ce wa ɗan aiken irji ilaiha, kuma wurinta, ka ba ta labari ga addu'a nan, in ya mutu Inna lillahi ma akhadh, na Allah ne abin da ya karɓa, wa lahu ma a'ta, na Allah ne abin da ya bayar, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane abu a wajen Allah yana da ajali ambatacce, yana da lokaci sananne. Famurha, ka umarce ta ya kai dan aike, fal tasbir, ita uwar wannan yaro ka ce ta yi haƙuri, wal tahtasib, kuma ta nemi lada a wajen Allah tabaraka ta'ala. Hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Usama ibn Zaid. Wannan shine addu'ar da Annabi ya koyar na in ka je ta'aziyya: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Da haka kowa ya haddace wannan addu'a, ita ce addu'ar da Annabi Muhammad ya koyar idan an yi mutuwa a yau mutum ta'aziyya da ita. Kun fahimci wannan? Bayan cewa Allah ba da haƙuri, sannu fa yaya aka ji da haƙuri kaza, sunna shine ka karanta wannan hadisin ko ka karanta wannan addu'ar ga shi wanda kake yi wa ta'aziyya, sannan ka ƙara bayanan da za ka ƙara. Kar ka zo ka cika shi da surutu kana ta faɗin abin da ba shi ne zo a shari'a ba. Wa zakara tamam al-hadith. Qala an-Nawawi: wa hadha al-hadith min a'zami qawaid al-islam al-mushtamilati ala muhimmatin kathira min usul ad-din. Wannan hadisi yana cikin manya-manyan ƙa'idojin musulunci waɗanda suke ɗauke da abubuwa masu muhimmanci na addini ko na tushen addini, aƙida da furu'a, rassa kenan, da ladabbai, was sabr, da haƙuri, alal nawazili kullaha wal humum wal asqami, da irin abubuwan da za su sauka ga mutum na damuwa. Nawazil, nazila shine abin da zai sauka ba a tsammani, da damuwa da baƙin ciki da ciwuwuka, wa ghairi zalika min al aghrad, da wannan cikin abubuwan da suke faruwa. Kenan wannan hadisi yana nuna mana mu yi haƙuri. Yar annabi kanta an ce in an yi mutuwa, ɗanta ya mutu, ta yi haƙuri. Sannan wannan yana nuna babu laifi mace mai rauni ne a kula da lamarinta. Eh, zai iya yiwa ta ruɗe ta gigice in ɗanta ya zo zai mutu ko ya mutu. To inda hali a faranta mata rai, a halarce ta, a je inda take buƙata. Malam ya ce wa ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ma akhadh, fassararsa anna al'alama kullahu mulkun lillahi lam ya'khudh ma huwa lakum bal huwa akhadha ma huwa lahu indakum fi ma'ana al'ariyati. Yace faɗin sa inna lillahi ma akhadh ana nufin wato duniya gaba ɗaya wannan mallakar Allah ne. Duniya duka al'alam mallakar Allah ne. Duk abin da ba Allah ba shine al'alam. Ku sani cewa Allah bai karɓi wani abu naku ba, bal Allah ya karɓi abin da daman nasa ne. Mutum da ka gani na Allah ne, itace na Allah ne, dabba na Allah ne, komai na Allah ne. Da haka duk abin da Allah ya karɓa, in ya mutu Allah ya karɓe shi kenan. Kaman a matsayin aro ne, fi ma'anar ariya, kaman aro ne aka baku. Kai da aka baka aron abu, aka zo aka karɓa, to me na nuna damuwa? Wa qaulihi, da faɗinsa, walahu ma a'ta, nasa ne abin da ya bayar. Ma wahabahu lakum, ai abin da Allah ya baku kyauta ne. Dan da aka baka kyauta ne, baban da aka baka kyauta ne, matar da aka baka kyauta ne Ubangiji ya baka. Laisa kharijan an mulkihi, bai fita daga mulkin Allah ba. Dan kai ɗanka ne wani, to bai nuna cewa ba Allah yake mallakansa ba. Dan ke mijinki ne wani, bai nuna cewa ya fita daga mulkin Allah ba. Bal huwa lahu subhanahu yaf'alu fihi ma yasha'u. Na Allah ne, zai aikata abin da ya ga dama. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Kowane abu a wajen Allah yana da ajali ambatacce. Ni da nake maka magana akwai ajali na da Allah ya rubuta ya ambata zan bar duniya a kansa. Kai ma da kake saurare na akwai ajalinka da Allah ya rubuta. Komai na duniya da ka sani yana da lokacinsa. Babu abin da yake wuce lokaci. Mutane suna rayuwa ne a ƙarƙashin ajalinsu. Idan ajalin ya ƙare tsayawa ake cat. Waya kana amfani da ita, in ajalinta ya zo kat sai ta tsaya, kai ta kai ta gyara ta ita yi. Mota in ajalinta ya zo kayi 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 dole ka rabu da ita, ajalinta ya zo a wajenka. To haka ran ɗan adam, duk yanda kake son mutum, duk yanda kake ƙaunar mutum, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da rashin lafiya Ko da tsautsayi ko da haɗari ko babu, in dai ajalinsa ya zo wallahi sai ya tafi, kuma na Allah ne, ba yanda za a yi. Fala tajza'u, kada ku wato ku yi jaza, ku firgita, ku tsorata, ku nuna damuwarku. Jaza irin damuwar da za ta sa ku nuna Allah bai muku daidai ba, shine jaza. Fa inna man qabadahu faqad inqada ajalahu almusamma, ai duk wanda Allah ya karɓe shi ajalinsa da aka ambata ne ya kare. Fa mahalun ta'khiruhu, ba zai taɓa yiwa ba, mahalun impossible, ba zai taɓa yiwa ba a jinkirta masa au taqdimu ko a ƙara masa. Wallahi malam, lokacin ka yi second ɗaya ba za ka ƙara. Haka kuma in bai yi ba, duk dukan da za su ma, duk bala'in da za su yi, ba za ka mutu ba. Za a ce wannan yaƙi mutuwa, dole sai an ga kana ta motsi. Anhu fa idza alimtum hadha kullahu, in kun san wannan, fasbiru, ku yi haƙuri, wa tasibu, ku nemi lada, ma nazala bikum wallahu alam, da abin da ya sauka gare ku ku yi haƙuri, wallahu alam, Allah shi ya fi kowa ilimi. Wa an Muawiyah bin Iyas an abihi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala annahu faqada rajulan min ashabihi فسأل عنه فقالوا يا رسول الله ابنه الذي رأيته هلك. وترانا من الله صلى الله عليه وسلم كما Muawiya ibn Iyas ya ruwaito, annabi ya nemi wani mutum cikin sahabbansa bai gan shi ba. Suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai wannan ɗansa da kake gani, wani mutum ne yana zuwa gurin annabi tare da ɗan shi sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗan ne da kake gani ya mutu. To mutumi shi ma ya sai ya ɗauke kafa, yana cikin damuwa dai, ya daɗe bai zo ba kenan. Wannan ɗan ne a ya rasu. Falaqiyahu annabi sallallahu alaihi wasallam fasala an ibni. Da manzo Allah ya hada da shi sai ce ina wannan yaron naka? Duba mu'amala mana. Duba, ashe annabi yana kula kullum idan ya zo wajensa da yaron yake zuwa. To wata ran sai annabi ya haɗu shi sai ce ya ina labarin yaron nan? Wannan mu'amala mai kyau. Babban mutum ka je yana tambayan ka ya yaranka, ya iyalinka. Sunna malam tana koya mana abubuwa da yawa na mu'amala. Ina wannan yaron naka? Fa akbarahu annahu halak. Sai ba shi labari ya ce ai yaro kan yaron shine halak. Fa azahu, sai annabi ya mai ta'aziya alaihi. Thumma qala, sai ce ya fulan, ayyuma kana ahabbu ilayka an tamatta bihi umraka aw la ta'ti gadan aw la ta'ti gadan baban min abwabil jannati illa wajadtahu qad sabaqaka ilayhi yaftahu laka. Sai manzo Allah ce ya wani, wanne ne yafi soyuwa a gare ka? Ka ci gaba da rayuwa da wannan yaro kar ya mutu a bar maka shi a raye, ko kuwa ya mutu ka je ƙofar gidan aljanna ka tarar da yaron naka ya riga ka zuwa, tunda ya riga ka mutuwa. A bar maka shi yanzu kana ganinsa kuna rayuwa da shi a duniya, shi ya fi maka, ko ko dai ya riga ka tafiya ka je ƙofar gidan aljanna ka samu ya riga ka, ya buɗe maka ƙofa, ɗanka ya buɗe maka ƙofa ya ce baba bismillah shiga aljanna. Allahu akbar. Ya ce ya nabi Allah, bal yasbiquni ila aljannati yaftahu hali, bari ni na fi son yaron nan ya riga ni zuwa gidan aljanna ya je ya buɗe mini. Kaji, ashe wani lokacin akan ɗauke maka ɗanka, akan ɗauke maka naka na kusa da kai, ba wai don Allah baya son shi ba ne ko baya son rayuwarka da shi ba ne, a'a zai yi gaba ne. Malam, yara da yawa da kake gani suna mutuwa ceto ne ga iyayensu. Kuma shi mutuwar ƙaramin yaro yana da ciwo ne, saboda yana da shiga jiki. To idan mutum ya yi haƙuri, in ɗan shi ya mutu yakan wuce gaba ya je gidan aljanna ya zama mai shimfiɗa ne da tariya a gare shi. Kisa imani yana da daɗi, ilimi yana da daɗi, musulunci yana da daɗi. Ya ce gwanda ya riga ni. Wannan kalmar kurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wannan bawan Allah, wallahi sai ta yayi mai damuwa da bakin cikin mutuwar yaron nan. Yace fa zalika laka.
To wannan naka ne, haka aka yi maka. Faqila ya Rasulullahi, hada lahu khasa. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, wannan hukunci na wannan mutumin ne shi kadai, shi kadai ne zai je tarar da ɗansa a gidan aljanna ya buɗe masa, amlil muslimina ammatan, ko da musulmi ne gaba ɗaya? Qala bal lil muslimina amma. Annabi ya ce a'a, na duk musulmi ne, duk wanda ɗansa ya riga shi yayi gaba, duk wanda ɗansa ya riga shi yayi gaba, yayi haƙuri, ya miƙa al'amari ga Allah, yana neman lada, to insha Allah zai je tarar da ɗansa a gidan aljanna yana buɗe masa. Wannan hadisin Albani ya ce hadisi ne ingantacce sahihi, Imam Nasa'i ya ruwaito shi da sauran malamai da su Imam Hakim da Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah musu rahama. Wa an Abi Musa an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu kharaja ila al-Baqi fa ata imra'atan jasiya ala qabrin tabki. Abu Musa ya ruwaito mana wata manzo Allah ya fita Baqi'a. Na gaya muku a cikin hadisi, jama'a, sunna ce a rinka kai ziyara makabarta, wanda duk ya samu dama ya samu iko, ba wai binne mamaci kawai ba, lokaci lokaci ka buga motarka, lokaci lokaci ka buga babur ɗinka, lokaci lokaci ka taka da ƙafarka ka je makabarta, bayan la'asar ne, bayan asubahi ne, bayan azahar ne, ka yi wa addu'a wa mamata gaba ɗaya, sunna ne. Allah ya je makabarta kawai sai tarar da wata mace ta tsuguna, ta durƙusa, jasiya. Wa tara kulla ummatin jasiya. Aljusu shine kafa gwiwa, kneel down, kneeling down, mutum ya kafa gwiwarsa a ƙasa, tana tsugune a jikin wani kabari tana ta kuka. Manzo Allah ya ce da ita, ya amata Allah, ya ke baiwar Allah, Abdullah bawan Allah, amata Allah baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Kawai tana juya ta ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah kai ma, inni ana al-hurra as-sakla, ni fa ni ya ce kuma uwa ga wannan ɗa, ɗana ne ya mutu. Qala ya amata Allah ittaqillah wasbiri, ya ce ya baiwa Allah ki haƙuri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Ita ma ta ce, ya Abdullah, law kunta musaban uzrati azartani, da kai aka samu da wannan masifa da kai mun uzuri, baka san halin da nake ciki ba, shi yasa zaka ce in tashi in daina wannan kuka. Qala ya amata Allah ittaqillaha wasbiri. Annabi ya ce ya ke baiwa Allah ki fa yi haƙuri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Ta sake cewa, ya Abdullah, qad asma'tani fansarif, to ka ji yadda ni tafi, ya isa haka. Malam bata san annabi ba ne. Sau uku yana cewa ki ji tsoron Allah ki haƙuri, ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Daga ƙarshe ta ce, bawan Allah, na ji asma'tani, ka ji yadda ni saƙo, fansarif, tafi, ya isa haka, ba zan bari ba. Qala fansarafa anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka annabi ya tafi ya bata. Malam duba shugabanci. Ya in kai ne yanzu sai ka ce kai na wannan, ku zo ku gyara ta, a daddoke ta, a ɗauke ta, a buge ta, a yi kaza. Ina shi fa bai damu wa annabi in ka da shi, in baka ma gane shi manzo Allah ba ne, wallahi bai damuwa. Kuma shi annabi malam matsayin da Allah ya masa, wai in ya je wuri baya cewa shi wani ne, bai damu ba. To ai Allah ya riga ya san shi wani ne ai. Da masu mulkin mu suna koyi da wannan da sun huta. Ya juya ya tafi. Abba wa basara biha rajulun min almuslimin fa ataha fa sa'alaha ma qala laki ar-rajul fa akhbaratu bima qala. Wannan mutumin ya ga ana ta tattaunawa kuma ya tabbatar annabi ne. Sai ya zo ya same ta ya ce, ke wannan bawan Allah da ya tafi me ya gaya miki ne? Sai ta ce, kaji kaji abin da ya gaya mini. Ya ce, to ke kuma me kika ce? Wa bima raddat alaihi, me kika maida masa? Fa qala laha, sai ta gaya masa, ai ga abin da nace. Sai mutumin sai ce, a ta'arifina, kin san ko waye wannan? Qala la wallahi, ce wallahi ban san ko waye ba. Wannan ka duba ikon Allah. Manzo Allah yana raye a zamani da ɗan adam da mutum ya zo bai ma san shi ba. Qala wai haki, ya ce kai canki, kamar ka ce kin shiga uku, kamar ka ce kin bonu.
Zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai wancan mutumin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne. Aba sai ta miƙe, fa badarat tas'a, ta tashi tana gaggawa, ta yi mubadara, ta yi maza maza maza, tana gudu, tana sauri, hatta adrakathu, sai da ta riski Annabi kafin ya ƙarasa gida. A wata riwayar aka ce sai da ya shiga gida, ta je za ta shiga gidan, falam tajid inda bawabina, a ƙofar gidan Annabi ta ga ba wani mai gadi ko mutum ɗaya. Kawai ta ga ƙofar gidan ta shiga kawai. Ce gidan Annabi ba mai gadi. Kawai ta wuce ta shiga. Ta ce ya Rasulullahi asbiru, ya Rasulullahi na yi haƙuri, na yi haƙuri. Ya ce ina, innama sabru inda sadmatil ula. Ai haƙuri lokacin ciwon, lokacin bugun farko, lokacin raɗaɗin farko, lokacin zafin farko shine ake haƙuri. Wani ya zo ya zabge ka da mari, ha ha, aka ce yi haƙuri, wallahi ba zan yi ba. Aka riƙe ka, yi haƙuri, wallahi tallahi ba zan yi ba. Sai bayan awa 3, awa 4 ka ce to na yi haƙuri. A ina, ai marin farkon nan da ya maka, to shine zaka ce ka yi haƙuri. Kai ma da aka maka mutuwa, lokacin da aka ce ubanka ya rasu ko matarka ta rasu ko ɗan uwanka ya rasu ko ɗanka ya rasu, ana gaya maka wannan lokacin ne za ka yi haƙuri ka bayar al'amari ga Allah. Amma in baka yi haƙuri ba, bayan kwana 3, kwana 4 ya za ka yi? Za ka dawo da shi? Ba za ka dawo da shi ba. Innama sabru inda sadamatul ula. Ma'ana haƙuri yana da amfani ne lokacin bugun farko. Yace kin ga haƙurin da nace ki yi ɗazu, za ki samu ladansa ne da tun lokacin da na miki magana ki haƙuri kika yi, to da shi ne za ki samu lada. Amma yanzu bayan lokaci ya riga ya ƙure. Bai ce mata ni za ki gaya baƙar magana, ni ina miki magana kina banza da ni, har zan ce miki sau uku ki ki kula ni, tafi ki bani guri. Ina, ai shi annabi ne. In ya gaya mata wannan, ai yar wuta za ta zama. Shi ko baya so dan al'ummarsa ta ƙone, sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kuna fahimta. Ai innama yajmulu sabru inda mufaji'atil musiba. Hakuri yana yin kyau ne lokacin da masifa ta same ka, asara ta same ka yanzu, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na yi haƙuri, Allah ka bani lada. Wa amma fima ba'da ko fima ba'du, amma bayan haka wa yaqa'u as-silwu taban. To ai daga nan mutum zai rarrashi kansa, zai samu rarrashi, ma'ana zuciyarsa za ta kwanta. Shine as-silwan. Idan masifa ta same ka yanzu, bayan shekara ɗaya, bayan shekara 2, bayan wata kaza an maka mutuwa, an zo za ka ai kai sanyi. To yaushe ake so kai haƙuri? Lokacin da aka baka labarin mutuwa. Wa fi sahih Muslim mata ibn li Abi Talhata min Ummi Sulaimin. A cikin sahih Muslim ya zo wata kissa ita ma mai ban mamaki. Wani ɗa ne na Abu Talha wanda mahaifiyarsa Ummu Sulaim ce. Ummu Sulaim babbar mace ce a cikin mata sahabbai, wanda Annabi yana kai mata ziyara gidanta saboda matsayinta. Sai abinci, sahabbai suna kai mata ziyara da dafa musu abinci, irin wannan karamci na da da ake yi wanda yanzu babu shi. Da za ka ga anguwa akwai wata dattijuwa, wata mace babba, ana kai mata ziyara, a je ƙofar gidanta ta fito da abinci kawai, bata ma san su waye ba. In Allah ya rufa mata asiri, a zo a gaggaisa da ita a tafi, ko ranar Juma'a ko ranar kaza. Amma yanzu babu, talauci ya kori mutane, ya hana. To ita wannan haka kawai sai a kai mata ziyara, kawo ruwan sha, ta kawo ruwan alwala, ta yi abinci. Karimai kuma masu karamci har yanzu suna yi. Za ga mutum gidansa yana gayyatar abokanansa ko duk sati ko duk bayan sati 2 ko duk wata, haka kawai ya kira mutane a zo a ci abinci. Wanda wannan shi ma yanzu duk an daina shi, an daina. Akwai wanda Allah ya musu rufin asiri, za ga duk satin duniya in dai yana gari bayan Juma'a, to ana dafa abinci mai yawa a gidansa. Zai bubbuga waya ce wani a zo a ci abinci. Me ba biki ba ba komai, haka kawai cikin arzikin da Allah ya hore masa kawai. Me yasa ba ma iya wannan? Ka rinka yin wannan kaga karamci, ka rinka wannan kaga yadda bayan ka za ta yi kyau, kaga zumunci, ba abin da zai gagare ka wallahi.
Wasu fa haɗuwa suke suna zaman karta. Ɗan karta fa sai gyaɗa ta ɗari dubu kaza ya raba ƴan uwansa ƴan karta. Ƴan giya fa wani sai katan guda na giya ya ce duk a zo a sha kyauta. Amma mu masu addini mu ka cancanta mu. Ita wannan Ummu Sulaim tana da kissa, babu lokaci, amma Abu Talha ne ya aure ta. Lokacin da ya zo zai aure ta ba musulmi ba ne. To kuma mawadacin mutum ne, ita kuma babbar mace ce mai matsayi da daraja. Sai zo neman ta, sai ta ce ayya Abu Talha, ba irin ka ba ne in ya zo neman aure ake koransa. Ku duba mu'amala. Ta ce amma ni ba zan aure ka ba saboda kai mutum ne kafiri ne kai. Ni mace ce musulma, kai kuma kafiri ne. Kun ji bambancin mutanen da da na yanzu. Yanzu malam, in tsautsayi ya sa ‘yarka ta kama soyayya da wani arne wani kafiri, wallahi sai ka yi da gaske za ka raba su. Ba a ma maganan wai waye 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 da sauransu wallahi. An sha kawo mana kes, malam dan Allah, malam dan Allah, ai wa yarinyar nan nasiha, wallahi wani arne ta gani tana so. ‘Yar musulmi. Wani ya ce wallahi malam Turai muka zo, aiki ya kawo da mun haifi 'ya'yanmu, ga 'yata nan budurwa ta ga wani bature kafiri, ta ce wallahi in ba shi ba wallahi sai dai abin, kuma su turawa akwai yanci. Na ce zan dawo da ita Najeriya, an dawo da ita arewa ta ɗauke aure, ta ce ba inda za ta je. Yanzu dai soyayyar ake kuma lallai sai ta auri wannan arnan. Dan Allah malam ka mata wa'azi, tana kallon wa'azin ka a YouTube. Musulma tana son arne, ya musulma. Malam ana yi fa da gaske. To shi yasa kun ga tarbiyyar nan, kun ga aƙida, ku kafa ƴaƴanku akan addininku, kar ka zo ka mutu ƴarka ta je ta auri arne wallahi. Ya zo ya same ta, kuma mai kuɗi ne, attajiri mai hali. Ta ce ka ka babban mutum ga ka mai matsayi, ba irin ka ne in ka zo neman aure ake koran ka ba. Kaga ta girmama shi. Sai ta ce shi dai kawai kai kafiri ne. Sai ce yanzu ya za a yi? Ta ce ka musulunta, in ka musulunta ma zan maka wani karamci. Kalmar shahadar ka ita ce ma sadaki na. To ya buƙace ta oba, yana so. Kaga wannan yake nuna cewa ashe matanmu za su iya da'awa in suna so. Ba yana son ki ba? Wata ta turo hoton wani wai dan Indiya ne wai yana son ta. Dan Indiya mai bautar kaza wai yana son ta. Wata ta ɗauko hoton wani bature wai yana son ta, suna soyayya da shi. Sun haɗu a Instagram, sun haɗu a kaza da sauransu. Ki ce musulunta. Ki ce musulunta. Ya ce wa malli bi zalik, ta ce je ka gurin annabi ya baka kalma. Saboda mace malam ya je kalmar shahada. To ina wanda suke cewa duk wanda ya musulunta saboda kaza musuluncinsa bai ba haka. Ai ba don Allah musulunta ba, ai dan ya aure ta ya musulunta. A ga wannan Abu Talha ya aure ta, ya musulunta dan saboda ya aure ta. Ku daina hukunci akan abin da ba ku da ilimi. Ha, ai ya musulunta ne dan za a bashi kujerar Makka, ai ya musulunta ne dan an ce za a bashi gida, ai ba dan Allah musulunta ba, a'a. Ai sababi ne, in aka samu wani sababi ta dalilin sa ya musulunta, ba dai yayi musuluncin gaskiya ba ƙarya ba, shikenan. Kawai ya je karɓi kalmar shahada, aka je aka ɗaura aure. Yana son matan nan oba. Allah ya ba su wani ɗa mai suna Abdullahi. Shikenan faqala li alihi, wata rana yaro ya ta ciwo yana ƙarami, ya ta ciwo ya ta rashin lafiya, yaro ya mutu. Ka san idan namiji yana son mace, to yana son ɗan da ta haifa masa. Haka ɗabi'a ce. Shikenan sai ya ce wa, sai ta ce wa matar kenan, kaga amfanin ka auri mace mai ilimi, ko baka ji ba? Amfanin ka auri mace mai tarbiyya, ba kyalkyalin banza na titi ba. Akwai su ga sunan kyalli, ka ganta kamar me, amma jahila, ta je ta taimaka hauka a gida wallahi. Kuma duk yadda ka ganta da kyau kyau ɗin nan, kana gama aurenta washe gari kana fita titi za ga wadda ta ninka ta, ta ce wo ta yi kuskure. To ka bi addini ka huta.
Wallahi malam, akwai abun tausayi wasu daga cikinmu in kaga suna kiɗima akan yin aure. Komin kyan mace ya zama kyanta ya ƙara mata da addini da tarbiyya. Amma malam, ka je ka auri mace saboda kyanta tana da wasu mazan bayan kai. Yar Instagram, yar Telegram, yar WhatsApp, yar YouTube, yar kaza, yar kaza. Da kwana tana chatting. Yanzu kuma matsalar da muke samu kenan. Ko kuma kullum don kullum taimaka mu yanzu ne da iyalina, wallahi kwana take tana chatting. Nayi na yi na hana ta ta ƙi hannuwa. Abin a zabge ka da mari. Dama yar chatting ɗin ka je nema ai. Yaushe za ka je ka auri macen da baka isa ba a wajenta? Ai duk wacce za ka aura ka fa mata doka zaki in na ɗaga karki yadda ke ɗaga. In na ce ka zaki, in tana son ka tabi ka a haka, ba ta son ta lakum dinukum waliya din. Amma ɗan alallaba tafiya kana raɓa-raɓan banza ba ka da shirme. Za ta ja ka a ƙasa ta sa ka saɓan Allah, ta ƙulla maka baƙin ciki da ɓacin rai. Wannan mata tana da tarbiyya, tana da addini. Allah ya ba mu mata masu tarbiyya masu addini a cikin gidajenmu. Ta yi karatu, ta ce kar wanda ya yadda, la tuhaddisu Aba Talha hatta akuna ana uhaddisuhu. Kar wanda ya gaya wa Abu Talha cewa ɗansa ya mutu, ni ne zan fara bashi labari. Faja Abu Talha, Abu Talha ya zo, fa qarrabat ilayhi asha'an, ta zo mai da abincin dare, fa akala ya wa shariba, ya ci ya sha, thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tatasanna'u, tatasanna'u, ta yi masa abubuwa na kyautatawa kamar sama da yadda take yi na da. Ya kusance ta, falamma ra'at annahu qad shabi'a, ya ci abinci ya ƙoshi ya wadatu da komai, alhamdulillah, wa asaba minha, ya kusance ta, qalat ya Aba Talha ara'aita law anna qauman a'aru ariyatan ariyatahu. Tace ya Abu Talha, me zaka ce idan mutane suka baka aro? Ka ji hikima malam, ka ji mace mai ilimi. Yaya zaka ce in mutane suka baka abun aro? Ahla baitin, wasu masu gida ne suka baka aron kaya, fa talabu ariyatahum, suka ce a basu abun aransu. Sun baka magirbi aro, sun baka gatari aro, sun baka cokali aro, sun baka kaza aro. Alahum an yamna'uhum, yanzu waɗannan mutane da suka ba wasu aro, su waɗanda aka ba wa aron suna da haƙƙin su ce ba za su bayar ba? Qala la, Abu Talha ya ce haba ina, a ba su kayan su mana. Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim ta ce fa tasib ibna, to ka nemi lada akan ɗanka. Ka ji karatu, nemi lada akan ɗanka. Qala fa ghadiba Abu Talha. Me kike nufi da nemi lada? Ta ce ɗanka aro Allah ya baka kuma ya ɗauke shi yau. Kana shakkan ba aro ya baka ba? Ya yi shiru. To shi aka tambaya ya bada amsa. Ya ɗaura kansa. Ta ce to karka ce komai, aro ne Ubangiji ya baka kuma ya karɓi kayansa, ka nemi lada a wajen Allah kawai. Ina ɗan adam ya shi fa ba sai ya fushi. Ya ce kika ƙyale ni hatta sai da na yi abin da na yi, hatta idan talattaqtu akhbartini bibni, sai daga baya zaki zo ki bani labari akan ɗana. Wallahi la taghlibini, wallahi ba za ki rinjaye ni ala sabri, ki sani ne haƙuri a dole dole ba, sai na tafi wurin annabi in jiya za a yi. To ya za ka yi? Ba yadda za ka yi. Fantalaka hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kama hanya. To su daman malam suna da waraka, suna da likitan su, likitan zuciya, likitan rayuwa, likitan komai. Duk abin da ya dame su annabi Muhammad suke tafiya. Kuma in sun je wurin su wallahi nan za su samu waraka. Daga nan nake kira ga malamai masu da'awa, ku yi haƙuri da mutanen ku da jama'ar ku. Shi mutumin da ya yarda da malami, duk abin da ya dame shi ya kai wajen malamin sa. In larura ce, in fatawar addini ne, in matsalar iyali ne, in wani abu ne na rayuwa yau da gobe, in shawara ne, sai ta wajen malaminsa. Haka ya kamata malami ya zama mai haƙuri, ya kamata malami ya zama mai accommodating, mai karɓan mutane. Kar malami ya zama mafaɗaci, kar malami ya zama mai koran mutane.
Kar malami ya zama mai kakkausar mu'amala. Mutane suna bin ka, suna son ka, ba kuɗi ba kake ba su ba, kai kuma kana koran su, kana ƙin su. Kada malami ya zama haka, ba ɗabi'ar annabi ba ne. Mutane suna da siƙa akan malamin su. Larura su in ta tashi, tunda babu annabi yanzu malami ne ai, al'ulama warasatul anbiya. Da haka dole ne larurar mutum ya ta zuwa maka. Da abin da ya zo ya faɗa ga ya masa, ba shi shawara, in za ka iya faɗi, in ba za ka iya ba. Yanzu za ku sha mamaki da yawa fa larurar ciwo kawai mutum ya zo ya tambaye ka akan ciwo, ya za a yi, mai maganinsa. Ciwo fa, mutum kafarsa tana ta ciwo, sai ce malam dan Allah kowane magani zan sha. Ciwon kafa fa. Yau ɗin nan wata baiwa Allah ta yi min fatawa, wai an yi musu mutuwa ne, akwai abin nan mamacin ana bin sa bashin langa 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 ko irin kwano ɗin nan. Sai aka bugo mu, wai da Allah nawa ne kuɗin langa za a biya. Nace to ni ko me alaƙanta? Wallahi kamar zan ji haushi, kuma sai na yi haƙuri. Na ce ai ko mata ne kuna sai da kwanukan abin nan ku, eh to ku aika kasuwa nawa ake sai da irin wannan langar, in an gaya muku sai ku yi sadakar kuɗin wannan. Wani ya zo ya same ni, wallahi malam ka je ka samu shugaban ƙasa ka gaya masa abin da yake mana ba ma jin daɗi. Wallahi malam ka gaya wa gwamnan Kano ba ma jin daɗin abu kaza kaza. Shi ba ruwan, ai shi gani yake kai ne lamba wan ɗinsa kawai. Sai haƙuri, sai haƙuri. Malami mai da'awa dole sai ya yi haƙuri. Larurar iyali, larurar ‘ya'yansa, larurar menene, sai haƙuri. Duk wanda ya bi gadon annabi sai ya yi haƙuri. Za su hana ka bacci, za su hana ka hutu, za su hana ka kaza, sai dai ai ta haƙuri. Kuma ana yi ana ɗan kamewa saboda mutane kuma ba kirki ba ne da su. Wallahi yanzu malami in ya bar wayarsa ukun dare za a kira ka. Wata ran ya bar wayata na yi kuskure na wata ƙarfe uku uku saura kwata na kir kir na ɗaga na duba na ce me faru? A kan makalla na gajiya, wallahi ɗalibi ne masoyi ne. Na ce to, ce ya aka yi? Ce wallahi na kira wani ɗan firikwal ne damun nake da shi a wannan lokaci. Na ce bari mu amfana da shi. Na ce amma kai ne mutumin banza ne. Na ce saboda Allah in wahala a kanka a masallaci, in wahala a wajen karatu, ƙarfe 3 ba za ka bari neman ce ba. Kuma wallahi ma na haka, kana dawowa asuba za ga ana kiranka. Ba ruwansu, za ka yi azkar, kana da gida da iyalinka, za ka kwanta, ba ka da lokacin hutu wallahi. Akwai wahala, harkar akwai wahala, amma akwai lada. To haka mutane suke, sai haƙuri. Yanzu in zai kira wani babban mutum ne zai duba, a yanzu yana bacci ko, amma wallahi malam akwai wanda to wani daga wata ƙasa ma zai kira ka, ai daga Malaysia yake kira. Su fa a lokacin ƙarfe 11 ne na rana, kai kuma wataƙila a nan lokacin ƙarfe 2 ne na dare, sai ya kira ka, sai ce ai mu 11 rana ne a nan. Ba ruwansa da auna agogo. Yaya za ka yi? Sai ka yi haƙuri. Malamai magada annaba. To amma dai kar a je a ta rashin kirki kuma gaskiya a rinka ɗan sauƙaƙawa saboda akwai hawan jini yana da yawa. Kar a je abin nan. Ya ce to, ta ce to kar ku yadda ku gaya masa. Ta gaya masa, ta ce to ka je ka yi haƙuri. Ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akbarahu bima kana. Ya ce ka ji abin da matan nan ta yi. Manzon Allah ya ce barakallahu lakum fi lailatikuma. Ina muku addu'a don nan dare naku Allah ya musu albarka. Wa zakar hadis, aka ce ta wannan daren dalilin sa Allah Ubangiji ya musu arziki da ɗa mahaddacin alƙur'ani da ya haifi ‘ya'ya wajen guda 9, dukkan su gaba ɗaya sun haddace alƙur'ani, ‘ya'ya masu albarka. To kaga wannan abin da yake nunawa, ita mutuwa idan an yi ta a gida dole a yi haƙuri. Sannan in ka auri mace ka koya mata tarbiyyar ilimin addini, kar ta zama jahila. Ta hauka, zo gidanka an yi mutuwa, wayyo Allah mun shiga uku, wayyo wayyo wayyo, ai ta bala'i, ai ta kaza. Wata an yi mata mutuwa ta fito tana doke doke, ta fasa gilas ɗin gidan, ta ɗauki kwano ta rafka wani yaro, ta yi wane, ta yi ta hauka, wai wane ne ya mutu. Wannan kukan da za ku zai dawo da shi. Duk kukan da za ka yi mutuwan babanka bai zai dawo da shi ba. Duk kukan da za ka yi mutuwan mahaifiyarka bai zai dawo da ita ba. Da haka ku daina jahiliya, ku daina rashin ilimi, ku yi haƙuri.
Dole mutum ya zubar da hawaye, dole mutum ya shishsheka, dole ya kuka, ubansa ya mutu, yayansa ya mutu, ɗan uwansa ya mutu, dole ne kai wannan. Amma ɗaga sauti, mutum ya ta faɗin maganganu na ɓatanci, na rashin tauhidi, wannan ba daidai ba ne. Wallahi duk kukan da za ka yi zai dawo ba. Kuma wannan kukan da kake mamacin kana ƙara masa masifa ne da bala'i. Dan za a yi ta tambayarsa a kabari a ce ka ji abin da iyalinka suke, ka ji abin da iyalinka suke, don mun karanta da ku a nan. A ƙarshe malam ya ce annabi ya ce ma a'ta ahadun ata'an khairan wa awsa min as-sabr. Allah bai taɓa ba wa wani mutum kyauta da take da yalwa, kyauta da take da yalwa tafi alheri, tafi yalwa irin haƙuri ba. Duk wanda Allah ya ba shi haƙuri a cikin hadisin Bukhari da Muslim, to Allah ya masa babbar kyauta. Da ka kuyi haƙuri idan an muku mutuwa, ku nemi Allah ya ba ku lada. Za mu dakata a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum.